Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'dahu wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da zuwa wannan shiri Africa TV 3, gidan talabijin mai tarin albarka a wannan wata na Ramadan. Yau rana ta 25 ga watan Ramadan. To yanzu azumi aski ya zo gaban goshi, azumi ya gangara ya tafi. So ina ga za mu fara bitar abubuwan da muka riga muka faɗa, mu riƙa tunatarwa, saboda yanzu lokaci ya zo tun daga 21 zuwa da 3, yanzu lokaci ya zo da ya kamata bacci ma ba zai yiwu ba, a daddage, don a wannan sati shine ake nemo Lailatul Qadri. Saboda haka bai kamata mutum ya ci gaba da lodi ya ta bacci yana munshari ba. Babban asara ce idan mutum ya bari wa'annan kwanakin da suka rage yan kaɗan suka wuce shi, bai samu ya samu fa'idar da ake samu cikin dare ba. So yau za mu ƙara magana akan nau'in abincin da ya kamata mutum ya ci da sauransu. Zan fara tuna mana da cewa mun yi magana, mun kawo watakila koyarwa addini, hadisai da suka yi maganan cewa ita ciki, tumbin ɗan adam, babu jaka mai sharri da ta kai ta idan aka cika ta. Saboda haka Manzon sallam ya ce mana ya kamata mu daure mu riƙa zuba abinci ɗan kaɗan a ciki, kashi 1/3 abinci, kashi 1/3 ruwa, mu bar ma iska 1/3. So a wannan lokaci bai kamata mutum ma ya ce zai ci abinci ya taƙarƙare sai ya yi gyatsa ya tashi zai ci ya ƙoshi ba, zai yiwu ba. Kamata ya yi a koma wancan hadisin da ya ce lauma uku, a yi lauma ɗaya, biyu, uku, a haƙura in zai yiwu. Ina ganin zai fi. Sannan kuma ba wani hujja da zai sa mutum ya kasa zuwa sallar tarawih, saboda mun faɗi fa'idojin sallar tarawih akan sassauta ciki. Komai ƙoshin da ka yi, in ka je kai sallar tarawih, ciki zai sassauta, zai rage cikan da ya zai rage maka kasala da sauransu. Shi ma kuma jiki, lafiyar jiki za ta yi farin ciki da annashuwa idan an motsa jiki a wannan yanayi. Saboda haka shawarar da muka bayar tun da can ita zan ƙara tunawa yanzu. In an zo shan ruwa, mutum ya daure a dai sha ruwa wadatacce. Kuma shan ruwa ba zai yiwu a sha ruwa haka na famfo ba. In aka sha ɗan kaɗan, shi ruwa haka baƙin ruwa ake kiran shi a Hausa, zai ƙulle wa mutum ciki. So ana son ruwa mai ɗan ɗumi, misali a samu 'ya'yan itace, sannan sai a samu ko ruwan ɗumi ko shayi ko ɗan kunu haka mai ɗumi a sha, saboda shi a yaren Bahaushe ce zai buɗe hanji. Saboda haka in aka sha, sai a ɗan samu 'ya'yan itace a ɗan taɓa kaɗan, su dabino, su kankana, su karas, su yalon bello da sauransu, a ɗan taɓa kaɗan. Sannan sai a samu ɗan abin da ake so, ɗan abin da ba a rasa ba a ɗan taɓa shi ba, sai a haƙura haka. In aka haƙura a yi sallar magrib, a zo a yi sallar isha, a yi tarawih. To idan mutum yana so ya ci abinci, ko dai ya ci kamin ya tafi sallar tarawih ɗin, ko kuma idan ya dawo daga sallar tarawih ya ci, to ya kamata sai ya sake waɗansu nafilfilin kamin ya kwanta. Saboda in aka ci abinci a kwanta, abin da muka yi magana cewa abinci ba zai tafi daga tumbi ba, zai tsaya ya ruɓe, misali a fara samun magwas da kuma gyatsa da sauransu, wanda in ya wuce kuma zai kawo gudawa da ɓacin ciki. To wannan ba shine ake so ba. Ya kamata mutum ya ƙoƙari ya wannan. To sannan kuma ana so yanzu kwana kaɗan na ƙarshen Ramadan ɗin nan ana kwaɗaitar da mutum cewa ya tashi daga bacci ya samu ya yi ibada cikin dare. To idan ma zai yiwu, sai mutum in ya tashi can ƙarshen maybe kashi uku na dare na ƙarshe ya tashi, ba koma bacci ake ba. To a lokacin zai iya ɗan taɓa wani abu, sai ya ci gaba da nafilfilinsa da salloli da karatun Ƙur'aninsa har a yi sallar subahi. Aka yi sallar subahi, hadisi ya zo cewa ya kamata a tsaya a yi sallar duha tukuna kafin a fito masallaci. To in ya fito masallaci yana iya zuwa ya koma baccinsa, ba abin da zai faru, dan an ɗauki lokaci kuma an motsa jiki tsakanin abincin da aka ci na ƙarshe da abincin da aka ci da kuma kwanta a yi bacci ɗin. Saboda haka wannan shine shawara a game da abincin da za a ci. Mun yi magana kuma da irin nau'in abincin da za a ci. Mun yi magana cewa abincin da suke da maiƙo, abincin da aka soya, abincin da yake da madara, abincin da yake da su kindirmo da su man shanu suna hana abinci ya bar timbi. Ba a son mutum ya ci irin wannan ya kwanta bacci. Idan ka ci irin waɗannan, ya kamata to kar ka yi bacci, ka zauna ka ci gaba da harkokinka, insha Allah ba abin da zai faru. Amma idan aka ci aka kwanta bacci, to lalle abin da zai faru shine abinci zai zauna a ciki, shi ma ya fara riɓewa, ya fara fermenting.
Ya fara fidda gas, ciki zai kumbura, a zo ana ta magwas. Sannan kuma idan aka takura ya wuce ya shiga hanji, to za a yi zawo. To shine abin da ba a so. Ya kamata mutane su lura da wannan. To sannan mun yi magana cewa yana da kyau motsa jiki. Ko da a ce misali ba na filfili mutum ya yi ba, ana so a riƙa motsa jiki, ɗan kaye kayen gida misali da sauransu. To an gwada mana lokaci yayi, za mu ja birki a nan. Insha Allah za mu ɗora a gobe in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.